Wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya koma gida bayan raɗe-raɗin mutuwarsa da aka yi ta yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu kashi 11 na kuɗaɗen da ake buƙata don kula da 'yan gudun hijirar Sudan da ke Chad ne kaɗai aka tara. Hakanan za ku ji cewa masu ruwa da tsaki daga ƙasashe kusan 200 ne suka fara gudanar da taron sauyin yanayi a Colombia. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na babban birnin ƙasar Yawundi a jiya Litinin bayan raɗe-raɗin mutuwarsa da aka yi ta yi. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Paul Biya ya kwashe makonni da yawa baya ƙasar ta Kamaru, abin da ya haddasa cece kuce mai zafi tare da nuna damuwa kan rashin sanin inda ya shiga. Shugaban mai shekara 91 a duniya ya bayyana a talabijin bayan saukar jirginsa a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, inda ya taka da ƙafarsa yake kuma gaisawa da manyan jami'an gwamnati yayin da matarsa Chantal Biya ke kusa da shi. Bayan kammala gaisawar ne jerin gwanon motocin shugaban ƙasar suka ɗauke shi inda suka zarce fadar shugaban ƙasa. Murna ta kaure da kiɗe-kiɗe bayan da shugaban ya sauka a filin jirgin, inda jama'a ke nuna murnar dawowar shi. An hangi yadda magoya bayan suka sanya riga ɗauke da hoton Paul Biya suna kuma nuna farin ciki. A baya-bayan nan 'yan ƙasar sun ta nuna damuwa bayan neman sa da aka yi sama ko ƙasa aka rasa tun lokacin da aka hangi fuskar shi lokacin da ya halarci wani taron ƙasar China da ƙasashen Afirka.
To za ku iya ziyartar dandalinmu na Facebook domin kallon bidiyon dawowar shugaban na Kamaru. Ma'aikatar tsaron Najeriya ta yi gargaɗi da kakkausan murya ga waɗanda ke yin kira ga sojojin ƙasar da su juyin mulki. Tana mai jaddada cewar hakan laifi ne na cin amanar ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata sanarwa da ta samu sa hannun daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron ƙasar, Brigadier Janar Tukur Gusau, ta bayyana ƙarara cewa rundunar sojin Najeriya ta mayar da hankali ne ga ainihin aikin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya shata mata, waɗanda suka hada da tsare mutunci da kimar ƙasar. Gusau ya ce 'yar kwarya-kwaryar zaman lafiya da aka samu a ƙasar ta tabbata ne sakamakon gudunmawa da goyon baya da shugaba Tinubu yake baiwa rundunar sojin da kuma irin sadaukarwar da jagorancin rundunar ke yi. Ya kuma tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa rundunar sojin tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro za su ɗauki matakan da suka dace wajen kawar da duk wani yunkuri na yi wa kundin tsarin mulki karan tsaye. Sanarwar tashar kwatar tsaron na zuwa ne yayin da ake bayyana damuwa game da wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wani gungun mutane da ke yin magiya ga sojojin da ke cikin wani ayarin motoci su yi juyin mulki a ƙasar ko za a samu sauƙin rayuwa. Ba wannan ne karan farko da ake samun masu irin wannan kira ba. Don a duk lokacin da kai kicibis da masu korafi kan tsadar rayuwa, zai yi wuya ba a ji makamancinsa ba.
Matatar man Dangote ta shigar da karan kamfanin tace albarkatun mai na Najeriya NNPCL da wasu kamfanoni shida sakamakon yadda aka ba su lasisin shigo da tataccen mai cikin ƙasar. Hakanan matatar man ta Dangote ta buƙaci kotun da ta ce taron hukumar kula da albarkatun mai na cikin ruwa da kuma kan tudu naira biliyan 100 bisa yadda ta baiwa kamfanoni lasisi tare da dakatar da ita daga sabuntawa ko kuma ba da sabbin lasisin shigo da tataccen mai cikin ƙasar. Daga cikin kamfanonin da matatar ta Dangote ke ƙara sun haɗa da hukumar kula da albarkatun mai na cikin ruwa da kuma kan tudu ta Najeriya da kamfanin mai na AYM Shafa da AA Rano da Matrix da T-Time da wato 2015 Petroleum. A jamhuriyar Nijar kuwa, yayin da gwamnati ta tsira wato yayin da gwamnati ta tsayar da ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar komawa makarantu a duk faɗin ƙasar, rahotanni na nuni da cewar har yanzu akwai mutane da suka rasa mahallansu sakamakon ambaliyar ruwa da ke zaune a ɗakunan karatu. Alƙasim Baba Liman Ahar, shugaban ƙungiyar iyayen yara a jihar Agadas ta jamhuriyar Nijar ɗin, ya ce gwamnati ta ɗauka matakan da suka dace.
To bisa shirye-shiryen da gwamnati yake yi, a gaskiya mun gamsu da su, saboda shekaran jiya a nan jihar Agadas kayan da aka turo ma Agadas sun zo. Yanzu kwanukan ga za a kiran wakilan lakwaloli su je su kama kayan su. To alhamdulillahi, muna Agadas dama ba mu da matsala ta lakwaloli, tunda nan tabarakallah ambaliyar ruwa da aka samu babu kowa cikin lakwaloli insha Allah, sai sauran su Maradi su Zandar can ne addakwai. Su ma gwamnati yana nan yana ɗaukan matakai.
Tun da sati guda ya rage, yana ne yana ɗaukar matakai wadda za a ingantar da su wa'annan mutane wa'anda suke cikin lakwaloli. A gaskiya, da suna na da sunan uwayen yara na nan jihar Agadas, muna ma shugaban ƙasa godiya bisa ga matakan da suka ɗauka na komawa makaranta ta wagga shekara ta 2024 da 25 da za ta kamawa. Muna kira ga al'umma kuma su mai da hankali ga uwayen yara. Abin da ya rage dai, wa'annan da ke cikin kalasoshi, a yi ƙoƙari, tun da mun ga gwamnati ya fara niyya ana musu dubara, a yi ƙoƙari kan nan da sati guda a san dubarar da za a musu don a koma makaranta.
Alkasim Baba kenan. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa MSF ta sanar da dakatar da ayyukanta a birnin Jibo da ke arewacin Burkina Faso sakamakon yadda masu iƙirarin jihadi suka ƙara matsa ƙaimi wajen kai har-hare. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a shafinta na X, ta ce ta ɗauki matakin ne saboda har-haren da masu ɗauke da makamai ke kaiwa cibiyoyinta da cibiyoyin kiwon lafiya da kuma wuraren rarraba ruwan sha. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce cikin dala miliyan 214 da aka yi alƙawarin tarawa domin kula da dubban 'yan gudun hijiran Sudan da ke zaune a lardin Wadi Fira na ƙasar Chadi, wato duka-duka kashi 11 na kuɗaɗen ne aka tara. Shugaban hukumar ta UNHCR a Chadi ya ce yanzu 'yan gudun hijira na wato na daɗa kwarara daga Sudan zuwa Chadi, saboda haka ya kamata a tallafa musu.
Lokaci na ci gaba da ƙurewa. Muna buƙatar dala miliyan 80 a cikin gaggawa domin gina sansani uku da za su iya ɗaukar 'yan gudun hijira aƙalla 200,000 da yanzu haka ke zaune a kan iyakokin ƙasashen guda biyu. Akwai buƙatar ɗaukar mataki a cikin gaggawa domin a kullum adadin mutanen sai daɗa ƙaruwa yake yi a kan iyaka. Matuƙar ba a yi wani abu ba, duk da cewa ba ma fatan haka, amma lura da yadda faɗan ke tsananta sannan yake ci gaba da matsowa kusa da iyaka, za a iya wayar gari rikicin ya shiga har cikin sansanoninmu. Muna fargabar yiwuwar masu ɗauke da makamai su yi amfani da waɗannan sansanoni a matsayin mafaka a gare su. Idan hakan ta faru, sansanin zai iya rasa matsayinsa na wanda ke ɗauke da fararen hula. Mafi yawan mutane da ke rayuwa a nan mata ne da ƙananan yara, ma'ana dai mutane ne masu matuƙar rauni.
Fasarar shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya a Chad kenan. A mako mai zuwa ne ake sa ran shugaban Faransa Emmanuel Macron zai kai ziyara aiki ta kwanaki 3 Morocco bayan kwashe shekaru ana takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu. To sai dai a cewar sanarwar da masarautar Morocco ta fitar, wannan ziyara ta Macron ta ƙara fito da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu. Masu ruwa da tsaki kan lamuran da suka shafi muhalli daga ƙasashe kusan 200 sun fara taro a Colombia, wanda sai a ranar 1 ga watan Nuwamba zai ƙare, domin tattaunawa kan matsalolin da ke yi wa muhalli illa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Taron na COP16 da aka fara jiya Litinin a birnin Cali da ke Colombia ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya zai mayar da hankali ne kan kyautatuwar alaƙar halittu masu rai da yanayin muhallinsu. Ƙwararru da sauran masu ruwa da tsaki daga ƙasashe da dama za su yi tattaunawa ta keke da keke akan nasarori da kuma gazawar da suka yi dangane da alkawuran da suka ɗauka yayin makamancin taron da ya samu halartar ƙasashen 196 a birnin Montreal da ke Canada a shekarar 2022. Daga cikin matakan baiwa halittu da muhallinsu kariya da taron na COP16 zai mayar da hankali a kai, akwai alkawuran da ƙasashe suka ɗauka na ware kaso 30 cikin 100 na faɗin ƙasar da suka mallaka domin samar da gandayen daji, sai janye tallafi ga dukkanin nau'in kasuwanci ko kamfanoni da ayyukansu ke wa muhalli illa, da kuma tilastawa kamfanonin bayar da rahoton tasirin da ayyukansu ke yi a kan muhalli. Dukkanin waɗannan alkawura dai an ɗauke su ne shekaru 2 da suka gabata.
Ƙarfe 7:10.
Inda ake da manyan wasanni, ciki har da na mai riƙe da kambun wannan gasa, wato Real Madrid, wadda za ta haɗu da Borussia Dortmund. Kamar yadda kowa ya sani dai, wannan wasa ne mai zafi ƙwarai da gaske. Domin kuwa zai zama maimacin wasan ƙarshe na kakar da ta gabata a ƙarƙashin ita wannan gasa. Kuma ka iya faruwa duk da cewa dai a gidan Madrid ne wasan zai gudana.
Musamman ma yanzu bana in aka ga yadda takun Real Madrid din yake ba kamar shekarar da ta gabata
ba. Haka. To duk da hakan dai ita Dortmund za ta so ɗaukar fansar haɗuwarsu ta baya, sai dai mu jira mu ga yadda za ta kaya. To akwai kuma wasa tsakanin PSG da PSV, kana Juventus da Stuttgart, sai Arsenal da Shakhtar Donetsk, kana Aston Villa da Bologna, sai Monaco da Red Star Belgrade. Akwai kuma haɗuwar AC Milan da Club Brugge, sannan wasan Sturm Graz da Sporting CP. To a nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ce an yi mata kutse a shafinta na X da take wallafa saƙonni da harshen Ingilishi, inda aka wallafa bayanan sanarwar cewa ƙungiyar ta kammala cinikin ɗan wasan tsakiyar Real Madrid, wato Arda Güler. Saƙon da aka wallafa a jiya Litinin ya nuno hoton Gula mai shekaru 19 a filin jirgin sama, inda a ƙasa aka yi rubutun cewa "Muna maraba da zuwan ka Juventus, Arda Güler", yayin da a can ƙasa kuma aka sake wani rubutun cewa yanzu matashin ɗan wasa Arda Güler ya zama wani ɓangare na ahalin Juventus, kamar da yadda ƙungiyoyi suke rubutawa idan su kammala cinikin ɗan wasa.
Ina ga suna so a farfado da shafin ne kila ya ɗan yi ƙasa.
Eh, to tuni dai saƙon ya sanya ruɗani yayin da wasu suka fara nuna farin ciki da zuwan matashin ɗan wasan. Sai dai cikin gaggawa Juventus ta fitar da sanarwa a shafinta na X da take wallafa saƙonni da harshen Italiyanci, inda ta ce an yi mata kutse ne fa tare da wallafa sakonnin cinikin na Gula. Juventus ta nemi magoya baya su yi watsi da saƙonnin, yayin da ta ce koda tana son sayen dan wasan ba ta da dama a halin yanzu, lura da yadda tuni aka kulle kasuwar cinikayyar 'yan wasa. A cewar Juventus, koda za ta sayi an ragula dole ta jira zuwa watan Janairun baɗi gabanin yin hakan. To a watan Yulin shekarar 2023 ne Real Madrid ta sayo Arda Güler daga Fenerbahce ta Turkiya kan farashin euro miliyan 16 da rabi, inda zuwa yanzu ya haska a wasanni 23.
To muna godiya, Zima.
To madalla.
Sabon rahoton binciken ƙwaƙwaf da aka gudanar ya bankaɗo yadda 'yan ta'adda daga jihohin Zamfara, Sokoto, Katsina da kuma Kaduna ke tsallakawa jihar Kano domin samun mafaka. Jihar Kano ce dai ke da dama-dama a fannin ingancin tsaro a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Shin ya masana ke kallon wannan sabon salo da kuma tasirin da kuma hatsarin da yake da shi? Rukaya Abba Kabara ta tattauna da Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro a Najeriya.
To abu na farko dai da nake son faɗa shine wannan tururuwar 'yan ta'adda zuwa jihar Kano ba sabon abu bane. Wani abu ne wanda ya kimanin shekaru 6, kuma cikin waɗannan shekaru 6 na yi maganganu a kan shi ta kafafen yaɗa labarai na cikin gida da na waje. Mafiya yawancin waɗannan mahara da suke dawowa Kano dama suna da asali da jini da jihar Kano. Ba wai yanzu suke kwararowa ba. Amma idan muka dubi ƙananan hukumomi guda shida kamar wanda zan lissafa: ƙaramar hukumar Doguwa, ƙaramar hukumar Tudun Wada Ɗan Kade, ƙaramar hukumar Kiru, ƙaramar hukumar Gwarzo, ƙaramar hukumar Rogo da kuma wato ƙaramar hukumar Shanono da Bagwai, wanda suke iyaka da ƙananan hukumomin Kankiya, Musawa, Matazu, Malumfashi, Ƙafur da kuma wato ƙaramar hukumar Makarfi ta jihar Kaduna, wanda dukkanin waɗannan suna da alaƙa da wannan abin da ke kaiwa yana komowa. Sun daɗe suna cin karensu babu babbaka.
To misali, kamar ya za ka kwatanta hatsarin da hakan ke da shi, musamman ga tsaron ita jihar Kano, wadda ake ganin ita ce mai ɗan dama-dama a ɓangaren na tsaro idan aka kalli sauran jihohin da ke arewa maso yammacin Najeriya?
A hatsarin za mu iya kallon shi ta fuskoki guda shida a gurguje. Fuska ta farko shine fuskar samar da rashin zaman lafiya. Fuska ta biyu zai taɓa al'amuran tattalin arziki, kasancewar jihar Kano jiha ce wacce take takama da al'amura na kasuwanci. Fuska ta uku zai jefa wa baƙi barazana waɗanda suka zo suka tsindima dukiyarsu.
A jihar Kano suna kasuwanci, kuma kasuwancin yana ƙara bunƙasa, kuma ana ƙara samun mulamulan kuɗaɗe da ake ciniki. Fuska ta huɗu, zai taɓa al'amuran ilimi, saboda Kano gari ne wanda ake zuwa makarantu da dama na masu zaman kansu, na jami'o'i da kwalejojin kimiyya, kwalejojin lafiya da sauran makamantansu. Fuska ta biyar, zai jefa wa shugabancin jihar Kano rudani, domin wani abu ne da in ba a tare shi ba zai kawo rasa rayuka da kuma ɓannar dukiyoyi. Sannan fuska ta ƙarshe shine wato jihar Kano ɗin za ta shafa wa jihohin da take makwabtaka da su kashin kaji, wanda suka shafi jihohin Filato, jihar Kaduna ta ɓangaren yankin Tudun Wada da Saminaka, da kuma wato abin da ya shafi yankin jihar Jigawa.
To yawanci idan ana batun wato rashin tsaro akan alakanta shi kai tsaye da jami'an tsaro. A wannan gaba akwai wata gudunmawa da kake ganin fararen hula na jihar Kano za su bayar wajen ganin cewa wato 'yan ta'addar ba su yi kaka gida kamar yadda suka yi a jihohin Zamfara, Sokoto, Katsina da Kaduna ba?
To gudunmuwar guda uku ce zuwa huɗu. Gudunmuwa ta farko shine in ka ji ka jiyar, ma'ana dukkanin al'ummar jihar Kano in sun ji sun gani su jiyar, kada su ji su gani su shiru. Na biyu, lalle mu'amala tsakanin jami'an tsaro na gwamna hukuma da kuma jami'an tsaro na al'umma ya ƙarfafa, ma'ana inganta mu'amala domin tattara bayanan sirri da kuma isar da su inda ya kamata. Sannan abu na ƙarshe, lallai al'ummar jihar Kano ta tashi tsaye da addu'a.
To wace shawara kake da ita ga jami'an tsaro waɗanda suke da alhakin ganin cewa wato ta'addanci bai samu gindin zama a Kano ba?
Shawarar da nake da ita ga jami'an tsaro shawara ce guda biyar. Shawara ta farko shine su kaucewa yin al'amuran rige-rige, ma'ana competition a tsakanin su na tattara bayanai da kuma isar da su zuwa ga matakan gwamnatin tarayya. Na biyu, su in ƙara ƙarfafa mu'amala a tsakanin su da a jami'an tsaro waɗanda ba na hukuma ba. Sannan abu na ƙarshe shine lalle jami'an tsaro su samar da wani tsari wanda zai wato wayar da kan al'umma, yanda al'ummar za ta samar da wasu abubuwa masu ƙara waɗanda ake sanyawa a gidaje da waɗansu gurare makamantansu.
To Dr. Getso, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, na gode.